Sai Annabi ya tambayi na Aisha, ya kika ga matata? Tace na ga Bayahudiya. Tace na ga Bayahudiya kawai ka auro. To shine sai suka dinga kiranta Bayahudiya, Bayahudiya, Bayahudiya. Abin yana mata ciwo saboda an ce maka Bayahude, ko yanzu kawai mutum ya kalle ka ya ce, duk da a cikin Yahuda akwai annabawa, ko kamar Isra'ila ne, ba sunan annabi ba ne, amma zuwa ne ya ce maka kai Isra'ila, wa yake sa wa ɗansa Isra'ila? Amma Alƙur'ani sunan annabi ne. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taura. Qul fa'atu bit-taurati fataluha in kuntum sadiqin. Ashe Isra'ila sunan annabi ne, amma sai Yahudawa suka sa wa daular su sunan annabi. Don haka sai kowa yake gudun ya sa wannan sunan, don kada wanda bai san tarihi ba ya ɗauka ka sa sunan ne don goyon bayanka ga Isra'ila. Bisa sunan wannan adabin ya ɓace a cikin musulmi. Haka Lut, wa yake sa ɗansa annabi Lut? Sannan annabi Lut, wa zai sa ɗansa Lut? Amma wa inna Lutan laminal mursalina, ba ma annabi kaɗai ba, manzan Allah ne. To saboda haka sai abin ya mata ciwo, ta kuka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya same ta. Shi yasa idan aka gaya mace magana, ka gaya mata yadda za ta rama da kanta, ba ka rama mata ba. Sai ce me ya faru? Ta ce matanka ne suke ce mun ba Yahudiya, ba na jin daɗi. Aka ce ai abu ne mai sauƙi, ba su san tarihin ki ba ne. Ke daga jinin Annabi Haruna kika fito, baffanki Annabi Musa. Dan da Annabi Musa da Annabi Haruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Haruna akhi. Sannan kuma mijinki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki je ki tambaye su wace ce a nasabarta take da annabawa uku in ba ke ba. Sai kawai ta ce sai na shafe hawayen, na shafe hawayen, na fito tsakar gida na ce to ku saurara, wanda suke suka ta cewa ni ba Yahudiya ce ko Isra'ila ce, to ku sina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tarihi na cewa na fito ne daga gidan Annabi Haruna, baffa na Annabi Musa, mijina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In akwai wacce ita ma ta haɗa irin waɗannan, ta fito ta yi magana. To ita tana da wani al'ada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda yake, ko ta kai masa abinci ko ta je ta gaishe shi.